To jama'a masu kallon mu a daidai lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannu mu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na siyasar mu a yau, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin siyasar mu a yau shirin da ke kawo muku tattaunawa tare da 'yan siyasa game da basu dama su sai lokaci domin bayyana ra'ayinsu da kuma manufofinsu da kuma tsare-tsarensu. Hakanan shirin kan bankaɗo wasu muhimman batutuwa da suke faruwa a gida Najeriya. Idan lokaci ya samu, shirin kan tsallaka ƙasashen ƙetare domin jiyo wainar da tukunyar dimokuraɗiyya take toyawa a wasu sassa na duniya. Yau ma kamar kullum, sunana Abdul Fattah Hassan da zan jagoranci shirin kamar yadda aka saba, inda shirin kan gayyato masana daban-daban waɗanda suka haɗa da masana kan harkokin tsaro, tattalin arziki, masu sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum da dai sauransu. Kamar yadda muka sani, yau za mu tattauna wasu muhimman batutuwa ne wanda suke faruwa a gida Najeriya. Hakanan kuma za mu tsallaka ƙasashen ƙetare mu jiyo wainar da take faruwa tsakanin wato ƙasar India da kuma Pakistan, inda suka fara wato takalar juna har ma da kai wato hare-hare ta sama da kuma bankaɗo wato a karkato wasu jiragen su da dai sauransu. Hakanan kuma za mu leƙa ƙasar Sudan, nan ma dai mu je mu ga abubuwa wato wankin hula yana so ya kai su dare da dai sauransu, inda kuma da dai makamantansu. Haka shi yasa muka gayyaci Dr. Bature Abdulaziz, wanda yake dattijo ne masanin tattalin arziki, mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Dakta Allah ya albarkace shi da shekaru na rayuwa da kuma wato a gwagwarmaya, wanda dakta mutum ne wanda ya riƙe mukamai daban-daban, ya yi tafiye-tafiye zuwa ƙasashen duniya sassa daban-daban, sannan kuma ya yi mu'amala, ya yi tare da shugabannin ƙasashen nan hurɗa daban-daban dai da dai makamantansu. Hakanan kuma dakta shine wato shugaban ƙungiyar nan ta wato Patriotic Elders wato Peace and Justice for Nigeria, inda suke lura da al'amura domin samun daidaito na shugabanci. Haka kuma ya riƙe shugabancin wato kasuwan nan na Kantin Kwari, wato uwa ba da maman sauran kasuwanni na Afirka ta Yamma da dai makamantansu. Dakta dai zuwa yanzu a sun ga shekaran jiya kuma sun ga jiya, kuma gashi ana damawa da su, sai mu ce alhamdulillah, tabarkalla, masha Allah. Kafin mu je ga dakta, bari mu je hutun rabin lokaci. Da zarar mun dawo kuma shirin zai dawo, sai mu ce a dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci wadda muka je muka numfasa. Yanzu kuwa shirin zai daura kamar yadda aka saba. Kamar yadda na shaida muku tun farkon shirin cewar mun karɓi bakoncin Dr. Bature Abdulaziz, wanda yake masani ne akan tattalin arziki, mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum, wanda Dakta Allah albarkaci da rayuwarsa, sun ga jiya sun ga shekaran jiya, Gashi kuma ana damawa da su, wanda dakta ya riƙe manya-manyan wato mukamai, ya yi harka ta gwagwarmaya na sabar da shugabanci, sun yi harka har yanzu kuma ana nan ana ta harkan kasuwa wadda dai aka gada tun tale-tale kuma ake yin ta har yanzu da dai makamantansu. Bari mu je ga dakta wanda za mu tattauna da shi ta manhajan wato Skype, wanda dakta yana daga wato jihar Kano, inda za mu tattauna da shi kai tsaye daga nan wato tsakin watsa labaranmu da kuma shirye-shirye da ke nan birnin tarayya Abuja. To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam.
Na'am, dakta, barka da rana, barka da wannan lokaci.
Barka ka dai, barkan ku dai gaba ɗaya Kaftan TV.
To alhamdulillah, muna godiya da kasancewarka tare da mu a daidai wannan lokaci. To alhamdulillahi, dakta, bari mu buɗe mana shirin da zaman majalisar zartaswa da wato zaman majalisar dattijai da suka yi jiya Talata, inda wato shugaban majalisar Sanata Godswill Akpabio ya amince da kafa wani kwamiti na wucin gadi wanda za su shirya wani taron wato a taron ƙasa na kwana 2 wanda za a samar, wanda za a tattauna matsalolin tsaro a Najeriya da kuma magance su. Taron wanda zai haɗar da sarakunan gargajiya da hukumomin gwamnati da na jihohi da na ƙananan hukumomi da dai masana daban-daban domin tattauna da kuma shawo kan matsalar harkar tsaro a ƙasar nan. Dakta, ya kalli wannan batu da kuma yadda ake ganin shi wannan kwamiti zai haifar da ɗa mai ido idan muka lura da irin kwamitocin da suka gabata da irin naɗe-naɗe da ake da dai makamantansu. Na'am, to dakta, tare da fatan zaka ɗan koma baya kaɗan. Yawwa, to na'am.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A wannan zama da majalisa ta dawo a kuma ta fara magana akan abin da ya shafi tsaro. To abin da yake ya wuce misali.
Na'am.
Domin rigingimun kaman wato koro su aka ko turo su aka yi daga wani waje. To yadda rigingimun suka ƙaru kuma suke nema su dawo su rikita kowa ma, su rikita har gwamnatin.
Ƙwarai.
To lalle yana da a musu taro, taron gaggawa, a yi musu taron dangi. Saboda me? Saboda kaga dai yanda hayaniya ta ɓarke a abin da ya shafi a gabacin arewa nan.
Na'am.
Abu yana dawo sabo, amma wannan ina ganin kamar akwai set up, wato misali kamar akwai wani haɗin bakin kila maƙoci kila na maƙota.
Akwai wani shiryayyen al'amari. Na'am.
To amma alhamdulillah, ko da ma akwai haɗin bakin maƙota ko kuma su na gidan ne gaba ɗaya da aka koro su daga gefen tafkin Chadi, Chadi na gefen Nijar, su ne suka tara sabon ƙaimi. To lalle abu yana buƙatar a kai ɗauki, kuma ɗaukin nan ba wai mutum ɗaya ko shugaban ƙasa ko majalisa ko minista ko sarakuna ko a'a, ɗauki ne da ya shafi dukkanin ɗan Najeriya, mace da namiji. Saboda haka da suka yi wannan farga, ai a taru a gyara, ai babban alheri ne. A taru a gyara, a taru a ga ya za a yi aiki tare.
Na'am.
Dama matsalolin da ke faruwa tun farko, sai wannan gwamna ce ga ra'ayinsa, wannan gwamna ce shi ga ra'ayinsa. Ba za su haɗa ra'ayi gu ɗaya a tunkari abu ba. Ko kuma gwamna ko kuma daga saman shugaban ƙasa ya zama cewar aikin gudanar da mutane akan kafin turawan mulkin mallaka su zo, sun tarar da tsarinmu na sarautar gargajiya, sun tarar da tsarin sarautunmu, kuma sun tarar da mutunci irin na ƙasar Hausa. Mutunci irin na ƙasar Hausa wato ba wai kuɗi ne kawai ba, in ba dan zamani yana neman ya ɓata kowa sai kuɗin ba. A da maganar da ba sai kuɗin ba, za ka ga an fi jin maganar masarautar gargajiya.
Ƙwarai da gaske.
An fi jin maganar malamai, an fi jin maganar malamai. An fi jin attajirai.
Amma shigowar harkokin sha'anin yanar gizon nan da kuma mu Najeriya ko da wani lokaci muna zaune barkatai, gani muke rayuwa haka za ta zauna barkatai, wani lokacin ba za ta canja ba. Ya zama na abubuwa da yawa ba doka akan komai. Sai abu kuma ya zo ya rugunsume, ya caɓe, ya rikice. Da suke na yanar gizon nan da suke haifar da abebai, rigingimun Kirista da Musulmi, rigingimun ɓangaranci, rigingimun yare na wannan yare, rigingimun siyasa. Duk 'yan siyasa ne da kuma wannan yanar gizo ta haifarwa da mutane. Ƙasar Hausa ta yamutse, ta rikice kamar ba mu ba. Mu kuma ga mu ne da Ƙur'ani. Saboda haka wannan abu da majalisa ta kirawo aka yi duk ƙasa dai Najeriya, to amma dai mu arewa kila ba cin amfanin, amma ba kirawowa ba, a zo a yi zance kawai a tashi irin abin da aka saba. A idan aka kirawo aka yi zancen da majalisa ɗin nan ta yi, to a duƙufa kan aiki da sojojin, da 'yan sandan, da gwamnatin tarayya, da gwamnatin jihohi, da mu talakawan ƙasa, mu a kai har ma ga baki ɗayan kowa da kowa zuwa tsunduma aiki tare. Ai ba da bayani talaka ma da ranarsa, mai ƙaramin ƙarfi ma da ranarsa. Ai haƙuri na ce ni ma talaka ne. To ka rufe fuskar ka da hoto na guda ɗaya kanka.
Za su cire.
Saboda haka masu ƙaramin ƙarfi su ma da ranar su. Addu'a mafi yawa daga gunsu take. Bayan haka, wato ba da labari ko kuwa fidda labari, information kenan nake so. Su daga gunsu su ma za su ba da babban gudunmawa. To tilas sai an haɗa aiki tare kamar yadda majalisa ta so. Kawai dai abin da nake kira kai zama kawai zance aka yi a kan magana, an kira mutane, an tattauna, an yi komai, amma an tattauna an furzar. Kamata ya yi in an ai ka san furzarwa nan wannan karanci ne ko? To an tattauna ba maimakon ni kuma aka tofas ko aka furzar dai kawai. Aka yi ma bakanan ne. To ya zama an tattauna, an tattauna, kaga kenan abin da aka haɗiya ai zai amfani a ciki. Amma an tattauna, an tattauna, ai kaga babu amfanin tattaunawa.
Ko kaɗan.
To kamata da abin da aka yanke shawara a kai gaba ɗaya a tafi bai ɗaya, aiki tare da mu masu ƙaramin ƙarfi na ƙasa, da mu almajiran ƙasa, da sarakanmu, da masu kuɗinmu, da ainihin 'yan siyasarmu, 'yan siyasa, siyasa mai kawo yamutsi da hautsini, ita ma kanta a majalisa a tattauna a kanta. Duk ɗan siyasa da yake kawo siyasa ta ƙoƙarin raba kan Najeriya, ta ƙoƙarin a'a mutum yana jawo wa ƙasarsa masifa kamar ba ƙasarsa ba, kuma ɗan siyasa ne, kuma so yake ci zaɓe, kuma wayanda za su zaɓe shi su sa masa ƙuri'a su ke jawo masifa. Domin kuka aka jawo masifa, ai kan talaka take kama, masu ƙaramin ƙarfi take ƙarewa. Saboda haka a haɗa kai a ba sarakuna dama. Sarakuna suna da yadda za su tattara bayanai, domin sarakuna su suke da mai unguwa a ƙarami, mai unguwa babba, a dagaci, ko kuma mu ce dagaci, ko kuma mu ce bulama, ko kuma mu ce har zuwa hakimi, har zuwa sarki, har zuwa shi kansa sarkin. Sai ga kowace jiha akwai sarkin sarakunan jihar har zuwa wurinsa. Ka gani? Kaga kenan sun fi kowa yadda za su tattare wuri ɗaya. To amma an zo an nuna cewar su ba daidai suke ba, cuta suke, mugunta suke. To yanzu muguntar ɗan siyasa ɗaya, wallahi Allah Alhaji, sai ya haɗa sarakuna 100 cutar wannan ba 100. Domin za ka ji mutum ɗaya ya yi wata ɓarna ta kuɗi, in aka gaya ma sai ka ce anya ko wane ne, ka san shi, amma a ce waje ana bin sa biliyan kaza, ai wannan ba abun nan ba ne. Ka tsiye shi, ana neman wasu kuɗaɗe a wajen su. To amma Bature ya sa an daƙile tsarin mu na sarauta.
Daƙile tsarinmu na sarauta kuma wallahi in ba ci ba sai dai kanmu koma baya. Haka kuma malamai maimakon su nutsu, malamai in fa suka yi daidai malamai har lahira in za a su ne a gaban muna bin su, ka gani? Amma malamai su mun zo gaba ɗaya malaman namu mun juya duniya kawai muke so, ba ma duba lahira. In ka duba lahira imani da tausayi zai zo maka. In ka duba imani da tausayi zai zo maka, wanda ya taimake ka kai ma ka taimake shi, wanda ya maka abu kai ma ya kamata a ce kai masa wani abu. Amma za ka ga 'yan siyasa an taru an gama, wani ma addu'a zai sa a yi masa sai a ci zaɓe, amma yana ci watsar da komai. In ya ga malaman ma ƙoƙari yake yi ya sa yanda talauci zai sa in ya ba su abu su dinga wawa ko su dinga abu. To duk irin wayannan abin malamai da suka koma baya, amma wanda suka ƙwace duniya a hannunsu ne suka mai da su baya. Kuma faɗace-faɗace da ake tsakanin ba wani wanda zai ce kar a faɗa, ba kyau faɗa ba daidai ba ne, ana kashe kanmu babu amfani. Su ma 'yan siyasa sun haɗu sun gwara kai. Na ga ba zan ci zaɓe ba sai in zo in ce mutanen unguwar nan tawa, in ba dan kar na faɗi unguwata ba, ce mutanen unguwar nan tawa ba ko ba komai in faɗa.
Na'am.
To ina sai ka ga na haɗa yaran unguwa wannan abu tilas sai mun wa kanmu faɗa, mu da kanmu da shekarun mu ya ɗan fara tafiya da wanda suke bin mu a baya, mu tuna da mu kuma 'ya'yanmu. In ba mu gyara Najeriya ba, in ba mu dawo da nutsuwa da ta yaya za mu kare wa kanmu abu ba, na gaba in suka zo zamani fa kullum lalacewa yake. Kuma duk wannan rikici, wannan rigima da take faruwa mai yamutsa mana arewa, ta hana arewa ta zauna daidai, ta zauna lafiya, rashin fa doka da oda ne. Amma sai a ce yanzu tunda lokacin siyasa ne, in aka kafa doka da oda in ta yi zafi mutane sai su ƙi bi. Ba wai ba su ƙi bi ba, a sai su nuna ba sa so. Inda za a kafa doka da oda, mutanen da suke zaluntar ƙasar suna rikita ƙasar, ai ba su fi 5% ba. Jama'a da suke zaune masu ƙaramin ƙarfi, wato kaman wanda suke ba masu babban ƙarfi ba, ai su ne 90%, 85%, 90%. Waɗannan an ka sa doka da oda su za ta shafa masu arzikin ne, masu arziki 'yan siyasa, masu arziki 'yan kasuwa, masu arziki na gwamnati, su za ta shafa. Amma an ƙi duk abin kwa da za a yi in ba a zo an ɗora ƙasar nan tamu a kan doka da oda ba, to wallahi tallahi duk abin da za a yi inda ake nufin zai yi nasara sai dai mu masa addu'a, addu'a ta sa ya yi nasara. Amma in ba addu'a ba, babu abin da za a sa a yi nasara. Doka da oda yanzu ma akwai ta, ba wai babu ba. Ko da ba za a ɗauke ta 100% ko a ɗauke ta ko da 50% ko 70%, inda zai zama abeban da suke dagula al'amura ya zama dokar ta fi ƙarfi a kansu. Satar kuɗi, danna kuɗi, haɗa faɗa, haɗa fitina, tashi a tura matasa su je su yi ɓarna. Duk masu turawa a je a yi ɓarnan nan suna cikin gari, an san garurruka, an san su. Na ce suna cikin gari sai da suna Kano, suna cikin garurruka an san.
Na'am.
Ko to a yi wata doka wato wacce take duk abin da yake yamutsa Najeriya ta zama ba ta zama yadda ake kamata ba. A yi doka ko da ƙarfin 50% a bata tafi ba da ƙarfi akan wa'annan mutane. Wa'annan mutane da nake faɗa, mu bari in fara da mu talakawan ƙasa da malamanmu. Kaga dai na sa mu ma na sa iyayenmu malamai. To da 'yan siyasa. Ko ba haka ba? Ya zama na cewar a yi wani tsarin da zai zama ɗan kasuwa in yi wani abin da zai kawo rikici ko yamutsi ko takura talakawa su sha wuya, sai a kama shi in yi wasa.
To wannan haka yake masu kallon mu. Shirin siyasar mu aikin da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya. To ga Dakta bisa layi. Na muna tare da kai Dakta.
Watakila malamai muke tsammanin in mun bi su akan daidai za mu ji har aljanna tare da su. To su ma sai a gane su waye masu kawo yamutsayi a cikin su, waye masu kawo hargitsi a cikin su, ko waye ko wane ne, ya zamana cewa doka ta aiki a kansa. In na ce ma malamai, kar ka ce malamanmu kawai na addinin Musulunci, har Kirista, har Kirista. Don za ka ji wani ya shiga wajen wa'azin nan nasa, sai ka ga a nan ma wani faɗan da aka je ake kashe mutane kamar su Fulatan nan, a coci ake haɗa shi. To har malaman Kirista, ya zama na cewa a duk wanda ya haɗa wani kalma mai kawo fitina mai abu, ai masa hukuncin da zai ba shi mamaki. Kuma a zo 'yan siyasa su ne uwa uba, duk wani mai haɗa rikici, in na addini ne, in na ƙabila ne, in na ɓangaranci ne, duk wani mai haɗa rikici da unguwa ne, in na samari ne, in na matasa ne, a taƙaice ɗan siyasa su ne 'yan siyasa, su ne wuƙa, su ne nama. Su ma wannan ƙwarya-ƙwarya doka da oda ta yi aiki a kansu, kuma a zafafa aikin a kansu. Idan aka tace wayannan da muka, in na gwamnati ne, bari in je kan na gwamnati. In na gwamnati ne, mutum an ba shi amana, kafin ya bar wurin ka ji an ce ana neman biliyan 50, biliyan 60, wani ma sai ka ji ana neman biliyan 200 a gunsa. To duk irin wannan kamata ya yi a ce an wasu ƙwarya-ƙwaryen dokoki na ba sani ba sabo, yanda idan mutum aka ɗora shi a kan mulki ya yi wannan, to da dukiyar da yake da ita a da in yana da ita, da wacce ya sata aka gan shi a ciki, in dai ya haɗa ta a shanun sarki, to gaba ɗaya sarkin ya tashi ya kore wannan shanu nasa ne. To amma babban matsalar wanda zai sa a yi dokar shi da kansa, in aka ya kujerar aka caje shi, sai ka ga shi ma da wani abu. To duk mutum kada, ka gani, kada ya ji daɗi.
Ƙwarai da gaske.
Idan malamai ne aka kama su masu haɗa faɗa Musulunci da Kirista, su ma ai kada mutum ya ji daɗi. Idan kuma a 'yan siyasar ne, su ma kamar da na faɗa, su ma kar su ji. In ɗan kasuwa ne mai kawo tsada a ƙasa, shi ma aka kama shi, kada ya ji daɗi. Kuma in masu social media ne wanda yake an san su ba sa wani abu sai haɗa fitina a ƙasa, to duk irin wayannan dokoki a sa su masu zafi a kansu. In ka tattara wannan group ɗin da na gaya maka a jama'an Najeriya, wallahi ba su fi 10% ba. To su ne producer da za a kawo wani abu da zai gyara ƙasa, in dai suna da rai ba za su bari a kawo ba. Amma da za su bari a kawo, a kafa doka da oda, ko da ƙwarya-ƙwarya laifukan da za ta fi zafi, laifukan da ake ganin su suke cutar da ƙasa, to lallai za ka ga ƙasarmu ta zauna lafiya. Shi kansa tsaron za ka ga tsaro ya dawo daidai yadda ake so. Saboda haka muna addu'a kullum wannan tsaro Allah ka kama mana, Allah ka kama mana. Mun san shugaban ƙasa yana iya ƙoƙari, minista yana iya ƙoƙari na tsaro, mai ba shi shugaban ƙasa shawara yana iya ƙoƙari, shi Christopher Musa, suna iya ƙoƙari. Amma dai tunda lokacin su sun taso, to muna kira gwamnati ma ta taso, ta nuna cewa gwamnati gwamnati ce, ta nuna cewa gwamnati gwamnati ce. Kullum gwamnati su ma na san sojoji, su ma na san ba za ka gaya sojan Najeriya yadda zai yaƙi ba. In kwanton ɓauna ne, in wane ne, to insha Allahu Rabbi ba sai ka gaya sojan Najeriya ba. Saboda haka amma za a zama very careful da irin wannan abu. Kayayyakin leƙen asirin ƙasa, inda zai zama hanyar da za a bi a wuce, ya zama kayayyakin leƙen asirin ƙasa ya caje, ya caje. Irin ɗan injin nan mai tashi na saman nan, wani sai ya ɗauko labarin kilomita 2 ya dawo. Wani ma ya fi kilomita 2 ya je ɗauko labari ya dawo. Da kuma su irin jiragen nan marasa matuƙa, su ma in suka tashi sama, Alhaji, duk sai su ɗauko report na kilomita 10 hanyar da ake so a bi, suna aiko da ita a bidiyo, waje kaza da waje kaza an ga duhu, waje kaza kaza kaza. To dole bai kamata ba a ce su wayannan malaman nan, ba malamai namu na namu ba, malaman daji, bai kamata ba a ce su suna da hanyoyin da suke bi su aikata kwanton ɓauna, su cutar da ɗan bijilan, su cutar da sojoji. Bai kamata ba mu da muke gwamnati a ce mu ma ba mu fi su wannan hanyoyin ba. Ya kamata wajen tattaunawa a sa hankalinsu ya kai yadda zai zama na cewar a kawo kayan aiki wanda zai taimaki wannan tsaro, domin duk sanda aka ce an cuci jama'a, muna jin ciwon jama'a, kuma muna jin ciwon an kunyata Najeriya, muna jin ciwon kuma sojojinmu sun kasa ko jami'an tsaronmu sun kasa. Akan ko ba za su kasa ba, jami'an tsaronmu sun kashe wuta a ƙasashe daban-daban wajen guda biyar, wanda wataƙila ban sani ba ko ba lokaci balle in faɗa a gurguje.
Eh, zan baka dama, amma ina son mu duba mu ga kalaman shi gwamnan jihar Niger, wato Dr. Umar Bago, wanda ya yi magana guda biyu yake ce, za mu bari mu leƙa jihar Niger mu ji wasu kalamai da shi gwamnan jihar ya yi, inda yake magana cewar abin da ya haifar da taɓarɓarewar harkar tsaro a ƙasar nan, musamman arewacin Najeriya, ya ce abu guda biyu ne. Ya ce akwai jahilci ya taka rawar gani, sannan kuma akwai talauci. Baya ga waɗannan, mu tsallaka jihar Katsina mu jiyo kalaman shi shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da ya gabatar da su. A cikin jawabansa ya ce ana da buƙatan a wato a inganta harkar tsaro, a zamanantar da shi. Ya ce saboda a kawo yanzu, domin ka fara kawo wasu ababe kamar jirage masu matuƙa kansu da dai makamantansu. Idan ka haɗa jawaban shi shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da kuma maganan gwamnan Niger da yake cewa a talauci da kuma jahilci su suke ƙara haifar da harkar wato taɓarɓarewar tsaro a Najeriya, Dakta, me za ka iya fashin baki a kai? To ina ji kaman an samu tangarɗa na sadarwa, domin kuwa wato to ga dakta ya dawo. Na'am, muna tare da kai. Na'am.
Nje?
Eh, bismillah.
To wallahi duk zancen da ka faɗa guda biyu, jahilci da talauci. Amma na gama magana kan jahilci da talauci, ragowar bayanin da kai da ban ji ba.
To ba damuwa insha Allah.
Wato duk mutumin da ya ce jahilci da talauci su suke taka rawa, gaskiya ne, jahilci da talauci su suke taka rawa. Kuma amma ta wani gefen ban yarda ba, ya matsewa da 'yan siyasa da malamai suka yi shi ke taka babbar rawa. Abin da yasa na ce haka, mu muna yara ko mun tashi mun ga wani mutumin ma gwado zai yafa yana yawo.
Na'am.
Saboda tsananin babu. Kuma za a dinga yawo unguwa unguwa na a kawo tsumma mu siya. Tsumman fa da ya yayyage ya kace kace kai a wajenka. Shi mai siyan tsumma zai sa ya kai kasuwar Kurmi, a sa tela ya ɗinke shi, a wanke shi, wanda duk yake son sutura da ita zai je sai wannan kwanciya saboda babu a wannan zamanin. Kuma mun zo zamanin da zai zama na cewar a unguwa guda, wallahi Alhaji, sai wanda suke da za ka kira su masu ɗan kuɗi, Allah ba su uku ko huɗu ko biyar ba. Babban unguwa mai mutum biyar. Ka gani?
Na'am.
Kuma za ka wannan lokacin, mun zo lokacin da mai ilimi wanda za a ce har yayi digiri, mun zo a lokacin da wayanmu mai digiri a unguwa guda wallahi ba sa kaiwa guda 10, saboda ba ilimin. Makarantun ma da ba a yi su ba sai kaɗan na boko ko, amma duk irin wannan shedanan, duk irin wannan shedancin babu su. Ga talaucin mutum, kaza kaza zai kamo ta gida ta gidansa, biki za a yi, babu da abin da zai bikin, sai ya kawo kazan nan ya sayar da ita 2 da sisi ko 3 da sisi, sannan za a koma gida a ci wani kuɗin, a yi bikin da wani kuɗin. Ka gani? Man rago za a kawo babban rago, sai ka kai kanka ma in baka da nauyi taho kasuwa, amma fan 3 ko kuma fan 4 za a sai da ragon nan. A ciki za a yi wa yaro aure, a ciki za a yi dukkan abin da za a yi, a yi abubuwa da za a yi a wannan lokacin. Kaga talauci gashi nan. Tuwon shinkafa, shinkafa kanta wannan in ba wanda ya isa ba Alhaji, sai kai wata 3 baka ga ma shinkafa wani na ci
Wai.
sai gidan wane da wane. To wannan duk lokacin ba lokacin talauci?
Duk wannan talauci ne. Talauci ne.
Ai talaucin ma kaga ya ninka da yanzu 100.
A ba a magana.
Kuma su kansu mai kuɗin da kake ji nake faɗa, muna matasan nan duk unguwarmu Tun daga unguwarmu sai mun zo gidan mai sikeli, malam mai sikeli, muke da izinin ganin talabijin. Talabijin a ta unguwarmu sannan wanda muka san yana da talabijin ba su fi huɗu ba. Ba su fi huɗu ba lokacin, kamar kafin 1960 a fara faɗan nan na Inyamurai. Ka gani? 1966. Eh, 1966 ɗin nan. Yanzu talabijin a gidanka ma, Abdul, ta fi biyar.
Na'am.
Yanzu a unguwar mai diploma, mai digiri, kana nan kan kujera sai ka lissafa 50.
Ƙwarai.
Ka gani? To a ce wani jahilci ne da wani talauci, ba jahilci ba ne da talauci, da 'yan siyasa da malamai masu rigimar kowa yana so ya samu matsayi, da ɗan Tijaniya da ɗan Ƙadiriya da ɗan Izala da har ma 'yan Shi'a, kowa ya ƙofa ta buɗe sai rububi ake, kowa yana ta faɗar maganganun da ya ga dama kawai don ya yamutsa komai don dai ya sami jama'a. Da ɗan siyasa dan dai ya ci zaɓe sai ya ce ai wannan Inyamuri ne, ko wannan Bayarabe ne, ko wannan Bahaushe ne, ko wannan Kirista ne, ko wannan Musulmi ne, kawai ba dan komai ba dan dai ya ci zaɓe. Kuma kuɗin da ake cewa babu, wanda yake cewa babu, wanda yake cewa talauci, shi bai san su waye suke ɗebe kuɗin a yanzu ba. A da mu da muke yara, Alhaji Audu Bako fa, Audu Bako gwamnan Kano na farko, akan abin da ake mata tuhuma, wai an nemi naira 300,000 an rasa. Da Allah za ta Abdul, ko yanzu ko kai ɗin ba za ka biya ba. Gwamnan da har yau ba gwamnan da ya yi wa Kano State aiki kamar shi. Ko akan babu 350,000 ana neman ta ba gane. Sai wannan ya zo ce eh da aka kafa kwamitin bincike ga wani cin mutunci. Sai wannan ya zo ce a ai na kawo ma rago rana kaza. Da fa shi ba ta ba ka yi kawo ragon, ai na ba ka sa. To sannan ma san nawa ne? 10,000 ne, 12,000. Amma aka tirke shi, aka ba kwamitin bincike, aka yi shela duk wanda ya san wani abu ya zo ya faɗa. Har yau ba sami wani gwamna da ya aikin Audu Bako ba. Ya gyara ma abin da ya yi a yau ɗin nan aiki ne a wurinsu, ko fenti ko gyara ko a bai da shi yanda yake. To saboda haka duk wanda ka je yana ce ma talauci ne da talauci ne da talauci ne da jahilci ya yamutsa Najeriya, a'a, malamai ne da 'yan siyasa su suka yamutsa Najeriya. Na ce malamai da na Kiristan ba da na Musulmi. Na ce 'yan siyasa da na kudu da na arewa, 'yan siyasar Najeriya gaba ɗaya su suka yamutsa. Sai wacce ta zo ta ƙara abu, wannan yanar gizon nan ita ce ta zo ta ƙara abin ƙarfi, ta fito da kowa fili, abin da ake yi da a ɓoye a saye, ta fito da komai fili, ana ganin wayewa ce, ana ganin ci gaba. Ba wayewa ba ce, ba ci gaba ne. Duk ƙasar da ka sani da laifuffuka, duk inda kake takama za ka faɗa yanzu, inda za ka tambaye ni ƙasa kaza haka ake, to da wuya ka tambaye ƙasar da ban san ya suke yi ba. Ba irin wannan abin ake ba, ba a haka. Sun tsara kansu kan doka da oda da na faɗa. Ko ba police, kyamara tana ganin ka, an kai abu kawai kyamara ita kuma da akwai inda aka shirya ta, za ta aika da hotonka da rubutun cewa ka wuce danja ko ka yi kaza ko an ganka kana hayaniya. Ce abin da ake yi kenan. Amma sai ka ji mutum ya zo ya faɗi magana, wani ma sai ka ji ba wanda nake jin haushi irin wanda zai dinga yaban mutanen shugabannin wata ƙasar. Duk ƙasar nan ta Afirka da suka kewaye mu, wallahi tallahi mu a aljanna muke. Duk matsin nan da kake ji da gani, duk matsin nan da kake ji da gani, su shauran ƙasashen shugabannin da suke wurin sun hana mutum ko tari kai sai jandarma ya zo ya ga tarin nan naka na mai wani munafunci, wani munafunci ne, ka gani? Amma sai ka ji mutum bai sai ka ji yana yaban wata ƙasar, ina yaban wani shugaban wani ƙasar, ina yaban wani tsarin wani ƙasar. Duk ƙasashen nan da kake gani suka kewaye mu, dukkanin su ba wanda ya kai Kano State yawa. Kano State, dukkanin su ba wanda ya kai Kano State yawa. Kuma kuncin da aka sa su a irin ƙasashen su tun ma ba tun yanzu ba, wallahi Allah Abdul, mutum in yana da sabga ta kilomita 50 ba ma ya neman mota, in bai da jaki bai da doki a ƙasa zai kuma in ya tafi a ƙasa zai dawo.
Ko gobe mun fi su duk abin da, amma mutanen da suka hau mulki a ƙasar yanzu sun rufe bakin kowa, sai abin da suka gaya wa jama'a: mu yanzu kaza muke, mu yanzu kaza muke. Inda kowanne za a san me yake a ƙasarsa, ai kuna jin report daga shauran ƙasashen Afirka maƙotanmu.
Ƙwarai da gaske.
Za ku ji mutum ya yarda ya kubuce ya faɗi wata magana a kan ƙasarsu, ina ƙasar tasu, yana nan Najeriya ma ya faɗa, wallahi tallahi za su turo a kama shi a tafi da shi. Saboda haka ni dai abin da nake kira ga maganar talauci da jahilci, to yanzu fa ba jahilci. A da ne arewa muke da jahilci, a da ne in aka ga mai digiri zuwa ake ana gaishe shi. To yanzu mai digiri ai ɗaukar sa ma ake kamar ɗan sakandare. Ɗaukar sa ake kamar ɗan sakandare. Mu ko da ba mu ma da ko ba mu da sakandare din, sai mu ai ɗaukar mu ma ake kaman babu. In ba da Allah ya sa mun riƙe Qur'ani da hadisi muna da ƙarfi da shi, in ka bullo ta nan sai bullo ma ta nan.
Ƙwarai da gaske. Na'am.
Na'am. To amma abin da kace Obasanjo, ban ji ba abin da kace Obasanjo ya faɗa a can ɗazu.
To a bari mu kalli A ba Obasanjo ba ne, shi shugaban ƙasa ne Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya bayyana
Burin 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 take. Obasanjo ne haushin
akwai buƙatar
Obasanjo ne haushin da nake ji.
Na'am, shi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu a cikin jawabansa yake cewa akwai buƙatar a zamanantar da harkar, wato yadda ake yaƙi da harkar ta'addanci a ƙasar nan, da kuma samar da kayayyaki na zamani, wadda a cikin jawabanka da suka gabata ka fara ta har ka ba da misali da shi wannan wato mai sarrafa kansa.
Eh, to ai dama kusan kamar na ji ka duk nake wannan bayanin, kuma wallahi ban ji ka ba.
Na'am. To
Wayannan maganganun da na faɗa na baya ai su ne zamanantarwa.
Sai dai dakta ya matso kansa kuma duk ya yanke ta sama.
Su ne zamanantarwa.
Yauwa.
To kai kuma da ka ɗora na ka ga fuskar ka.
Wannan aiki injiniyoyi ne. Na abin da shi shugaban ƙasa yake faɗa, ya ce akwai buƙatar a zamanantar da harkar, wato yadda ake yaƙi da ta'addanci a ƙasar nan, da kuma samar da kayayyaki na zamani. Shine abin da yake magana a kai.
To shi shugaban ƙasa da gwamnoni, domin da an ɗaura gwamnatin Najeriya kawai abu, ba wai sai gwamnatin sama ba gaba ɗaya. Gwamnatin sama ta dinga iya nata, gwamnatin kuma jihohi ta gaya musu su ma ta inda za su dinga taimakawa abin da ya shafi tsaro. Ka gani, na local government su ma a gaya musu na yanzu ana aika kuɗin local government har local government, su ma a gaya musu ta yadda za su dinga taimakawa tsaro. Waɗanda suka sa suna samun musu labari, dole ne sai sun ga dinga ɗan ba su ɗan wani ɗan abin taɓawa. Tunda abin taɓawa wannan, mai kawo labari ba sai ya je ofis ɗin ciyaman ba. Mai kawo labari kawai ne ciyaman yana lambar, in sai yana kawo man labari, ba je gidan ciyaman ba, ya tura ma a waya. Kuma ya tura ma a waya, shi kuma ya ci gaba da aiki, ya samo labari ya turo ciyaman a waya, ba sai an gan shi da ciyaman ba. Ciyaman kuma ya tura gwamna a waya, ka gani, ko kuma kwamishina ne a tura masa a waya, in minista ne a tura masa a ko shugaban ƙasa. Saboda haka zamanantarwa na farko dai, Allah gwamnati tana kashe kuɗi don ta zamanantar da kare tsaron nan, domin kamar yadda nake faɗa, jirage wanda wajen guda 60 da wani abu kwanaki na ji ana faɗa. To duk abin da za a yi, information ɗin da kake da gani shine babban zamanantar da abu. To wanda zai baka information ɗin ma, ku da kanku yan jaridu ba ku rufa masa asiri. Sai a ce a Abubakar Sani shi ya ce an shiga gidansa an kashe mutum, ai wani mutum za ku ci. In aka ambaci sunan wanda ba sai suka sani, ai kun cuna shi.
Na'am. Ƙwarai da gaske.
Kuma kanku sai ku zama, kuma kanku sai ku zamanantar da a ce ai an samu wannan bayani daga shugaban ƙungiya ta unguwa kaza, wane wane. To ai kun cuna shi wajen yan ta'adda. Yawwa, illa iyaka wani wanda ya ce, waɗanda kuka ce wani wanda ya ce a saya sunansa, ka faɗi sunansa. Ya an samu labari da gunsa ya ce kaza, ya ce kaza. Amma da yawa in kun faɗi sunan wani abun, wallahi tallahi yan ta'adda kuma su kama wannan mutumin ba. Yana cikin gari yake faɗa, yana birane, ya sun san iyalinsa a ƙauye, wallahi sai sun je sun musu ta'annatin da yake ba da mamaki.
Su kansu masu ba wa gwamnati labari, a tabbatar musu da tsaro da security da yadda zai zama cewa ba za a gane su suke ba gwamnati labari. Amma hakimi ne ya faɗa waje, ka ce ai hakimin Daɗin Kowa a wajen shi ya ce kaza, ya ce kaza. To ai ba haka ake ai. To amma ku da yake aikin ku ne, kawai dai ku duba ku gani in hakan da haɗari, in da haɗari ku saya, in ba haɗari ku faɗa. Ka gani? Saboda haka kamar dai koyaushe zance na yake dabdala a waje ɗaya, shugaban ƙasa sai jiragen yaƙi, sojojin Najeriya sun iya yaƙi. Kawai abin da za su ƙara kulawa, ba za ka ga sojan Najeriya yaƙi ba, tunda sun je wurare da yawa sun ɗauko mana lambar da ba wani sojan da ya ɗauko ta a duniya. A taƙaice su ma kan sojojin Najeriya da police da 'yan aikin sa kai ɗin nan, a dinga koyar da su yadda kwanton ɓauna yake. Kuma su kansu ko da ba za a ba 'yan sa kai, 'yan vigilant, abin nan da yake tashi, ɗan tsuntsun da yake tashi da ya ɗauko labarai ba, to ai police ƙwararre ne. Yadda soja yake ƙwararre, haka police ma yake ƙwararre. To ko polisai ma za a iya taimaka musu da wannan abun. To sojoji kuma su ne uwa uba, illa iyaka. Kuma bayan wannan akwai jiragen sama da yawa marasa matuƙa, waɗansu hare-haren ma su suke kaiwa. To amma ba hare-hare kawai za su dinga kaiwa ba, duka abin da suka gani ba su yarda ba su dinga aiko report, ana sanin me ake ciki a ƙasa. Kuma duk area da ka sani a ware tarko tarko cewar komai dare 24 hours da masu aiki akan wannan tarko. Amma sau da yawa za a ba da abu a ce ga lambar waya, in kun gani ku kira mu. Allah, in aka tashi daga wannan meeting din sai ka kirawo sau 30 a ce ai ba kowa a wuri. Ba dama, ai ba haka ake abun ba. In dai za a yi tsaron, to ya zama na wurin da za a sadar, ya zama na cewa akwai wuraren special, in kaman inda ake rigingimin ne, akwai wuraren sadarwa daban-daban daban har fiye da 12 ko kuma akwai wuraren da zai zama cewa ke an ɗan wani abu ake ɗan ba gudunmawa, akwai inda ake aikawa ba wanda ya san aiko maka, kai ko ba za ka ce an aiko ma ko ba wanda ya san kai ka ba da labari a gani. To amma sai a ce wane kaza ya ba mu labari kaza kaza. To da ma'aikata da 'yan rediyo da su duk wanda ya labarin da ake so ya amfani ne a daina faɗa, kuma a kirawo masu ba da informant cewar daga yanzu za mu dinga kare mutuncinku, za mu kare sunanku, za mu kare area da kuke in za mu ba da labari. Ko da mun faɗi suna, mu mun san me muke yi. Kamar kaga suna na Salisu, ko baka sani ba?
Na'am.
To a ce an ji labari wurin Salisu, sai a je a ce ji labari Muhammad, ko kuma Muhammad babba suna ne ka ai makariya, a ce an ji labari wajen Yakubu, amma dai kan fa ba bugigarwa ce ko ba sunanka Abdullahi. To ya zama da cewar mutumin da ya faɗi labarin an faɗi wani mutumin daban da ba mu haya area ba kuma ba da wani mutum ma ake ba, kawai kaga aka faɗa dan dai ya zama na cewar kar ya zama cewar ana manna baƙo ya tafi, ashe shege na bayan gari. Ka gani? To irin wannan abun ya kamata, shine zamanantarwa, ba komai ba. Information, haɗo sarakunan gargajiya, haɗo malamai, haɗa kan malaman, haɗa malaman. Wannan karan sun ba mu tsoro, mu almajirai mun koma gefe mun yi tsamo tsamo, suna ta dambe a tsakani, ba mu san ya za mu raba faɗan nasu ba. Amma da yake duniya ce, sai mu ba su. Mu dai sun ce ku guji duniya, kuma muna ƙoƙari muna gudun ta. Kawai su ma su so Allah da Annabi, su guji duniya. An ce dai rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban. An yarda a nemi duniya, amma Allah ya ce kada ka nemi duniya kaɗai, ka nemi lahira. In ka nemi duniya kaɗai, to ka sani lahira ba ka da rabo, in ji Allah. Ka gani? Saboda haka a zamanantarwa, wa'annan zantuttuka da na faɗa sun ƙunshi komai daga cikin zamanantarwa, kuma sun ƙunshi komai na ci gaba. Duk wuraren da muke yawo a duniyar nan, duk wuraren da muke yawo a duniyar nan, da wayannan dabarun na samun information, da wayannan dabarun na leƙen asirin ƙasa, da.
Wayannan dabarun na a gwamnati, idan aka turo magana automatic akwai wanda zai ɗauka. Injin da ka sani aka ajiye a Turai 24 hour da wanda zai ɗauke shi. Amma nan sai a faɗa ce ga kwamishina ya ba da lambar wayarsa, sai ka kira sau 100 baka ji wani ya ɗauka ba. Ka gani? To saboda haka idan ba a sa wannan ba, su mutanen zaka ji sun ce ai yaran nan sun zo wurinmu sun awa 2 ko awa 3 suna fama, suna ta abin da suka ga dama. To awa 2 ko awa 3, inda a ce communicating ina in akwai babu gap communicating, ai watakila ba za a yi awa 2 ba ana ɓanna. Kuma ko awa 2 ana ɓanna, ku da aka waya kuka zo, mutanen yanzu za a ce ai ba su fi minti 30 da barin nan ba. Kuma kuna da mota, kuna da jirgin sama, amma sai dai kawai kuce nan suka yi, ya ce eh to shikenan za mu bi su, ko ba za a bi su ba. Ai kamata ya yi a zama wannan communication ɗin da ake a tsakani ya zama na cewar dama akwai wa'yansu da ake cewa SWAT, wato sojojin ko ta kwana, su dama cikin ɗamara koyaushe. To ya zama dama akwai su na jirgin sama, akwai su na ƙasa, akwai su na babura. Ya zama dama ana samun labari kawai su tafi. Kuma aka samu labarin nan, na tabbata jami'an tsaro, ni ban san komai ba, su suka san komai. Amma na san su sun san su kansu 'yan ta'adda in suna so su yi wa mutanen gwamnati kwanton ɓauna, sukan bugo waya suna kuka, suna wayyo ga muna guri kaza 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 ƙauye kaza. Idan kuka ɗauka gagagaga kuka tafi, su kuma sun laɓe a hanya, sai su mai ku ta'adi. Ma'ana kowa ya ce muku gashi a ƙauye kaza, in kuna tafiya ƙauyen, to lalle ku tabbatar cewar ba gaba gadi aka tafi ba, ana duba irin wannan abin leƙen asirin ƙasar na sama, ina duba ko akwai 'yan kwanton ɓauna a hanya. Kuma idan aka ce ai sun yi nan, to bari mu bi su. To in kun san kafin ku bi su, kuma kuna da irin wannan abun na kwanton ɓauna da na saman nan, domin a cikin ku na ƙauyen wani zai waya ga ɓarayin ya ce gashi nan fa an biyo su da gefe, sai kun zo sai ku masu bin sawu kun zo kun shigo tsakiya, ku ji sun buɗe muku wuta ta sama ta ƙasa. To duk in an ce nan suka bi jami'an tsaro, kai kawai a ɗauki abun gigigi da mota kuna bin su, to wani munafiki in garin da suka zo suka yi ɓanna ya buga musu waya an fa biyo ku, to ku sai ku ko sai su kuma su kwantan ɓauna, sai ka je waɗanda suka je su kamo, ka ji ma an kashe su, kwantan ɓauna suka yi musu. To duk irin wayannan dabarun na san sojoji suna da su, ina neman aikin gafara, amma saboda kishi da aikin da yake gaban ku sojoji, shi yasa nake kawo wannan shawarwari. Kuma shawarwari ne wanda ku kuna da shi, amma dai tilas sai an mayar da kowace irin shawara an yi aiki da ita. In ba haka ba za a yi ta yi mana ɓanna, kuma muna jin kunya, muna jin haushi, muna jin ciwo. Na'am.
Na'am, to muna godiya ƙwarai da gaske. Dakta, kafin mu tsallaka ƙasashen ƙetare, har yanzu dai a Najeriya abubuwa da yawa suna ta faruwa. Idan muka leka arewa maso gabas, za mu ga ƙungiyar Boko Haram tana dawowa da aikace-aikacenta na kashe-kashen mutane da kuma kone-konen garuruwa. Idan muka leka arewa maso yamma, jihohi daban-daban suna fama da hare-haren 'yan bindiga da kuma masu garkuwa da mutane da dai makamantansu. A yanzu da ita wannan majalisar dattawa ta samar da wani kwamiti da zai haɗa taron 'yan ƙasa na dukkanin ɓangarori da shugabanni na gwamnati da hukumomi da kuma sarakunan gargajiya domin shawo kan wannan matsalar. Ina gizo ke saƙa? Me ya kamata a yi domin takawa waɗannan harkoki na 'yan ta'adda biye, wato 'yan bindiga, a taka musu birki ko kuma a daƙile su ko kuma a karya musu lagonsu ko kuma a cin masu ma baki ɗaya?
To abu uku da ake renawa.
Har yanzu dai dakta kansa yana yankewa. Na'am.
Yawwa. Abu uku. An ce ka a rena su. Ka a rena zazzaɓi, in aka ji zazzaɓi, ka ji zazzaɓi ko yaron ka ya ji zazzaɓi, ka a rena, maza a nemi magani, a nemi asibiti.
Na'am.
Kuma idan wuta tana ci ƙanƙanuwa, ka ce a wannan wuta ai kan mu dawo ma ta mutu, to kan ku dawo ta cinye gari, a kashe ta kafin a wuce. Kuma maƙiyi komai ƙanƙanta saka ce wannan ai Wannan yaron in ya yi min ƙiyayya ma menene? To maƙiyi shi ma an ce kar a rena shi komai ƙanƙantarsa. To matsalar mu ababai da yawa irin wa'annan da suke kawo su zama babban haɗari, in an faɗa sai a rena su, sai a rena su, a ɗauke su ba komai ba, ai tunda suka tashi za su kwanta. To wannan abin shi yake sawa abu kullum sai ci gaba yake, baya yin baya. Wannan zancen da na faɗa na yanzu, duk zance na baya ya ƙunshi kan cewa duk abeban da da ake ganin ana renawa ba su isa ba, ba sai an yi da su ba, to duk irin wannan renuwar yanzu a janye ta. Duk abin da ya zo komai ƙanƙantarsa, kamar da nace ƙanƙanuwar wuta a kashe shi, ƙanƙanin zazzaɓi ka rena shi, ƙanƙanin maƙiyi ka rena shi. To ukun nan a cikin duk wannan a cikin yare na Hausa sun ƙunshi duk halin da ake ciki da renawar da ake yi, shi ke kawo har ya girma ya zama haka. Idan ba a rena ba, ba zai girma ya zama haka. Galibi a mu da muke zance a talabijin, watakila ba mu kai ƙoƙarin na dajin ba, to amma da yake fili da na ba da shawarwari, shawarwari na rayuwa, shawarwari na tsaro, shawarwari da duk ya kamata a bayar, yake shine za ka bayar, ko da bata je kunnen mutanen ba, wa'yansu mutanen za su je su san gaskiya kake faɗa. Wani kuma in ya ji zai ce kawai wannan ai zance yake faɗa. To mu zancen da muke faɗa, mu kawai ba ma rena kowane irin abu, muna ɗaukar sa da muhimmanci, kuma ba ma rena ƙoƙarin gwamnati, kuma ba ma rena abin, amma dai muna ba da shawara, mun ba da shawarwarin ga su nan, a zabura, a zabura. Kuma duk irin wayannan abeban na kwanton ɓauna da ake yi wa a 'yan bijilan da 'yan sanda da 'yan waye, duk dai shawarwarin nan, ni dai na tabbatar da sojojinmu ƙwararru ne, sun ɗauki nasara a ko ina ake so a je a ɗauko ta, sun ɗauko nasara. Na gode. Ba kan wannan ban san ko daga baya za ka yi wani bayani ba, amma wannan shi ne, ba sai mun koma baya ba.
Na'am, to alhamdulillah, bari mu tsallaka ƙasashen ƙetare. Mu fara da wato nan kurkusa, ƙasar Sudan. Mun ga yanda yaƙi ya wato ya ci wannan ƙasa, sannan kuma da yanda ya ɗaiɗaita 'yan ƙasan, wato ya raba ƙasar gida biyu, kudu da arewa, wannan suka koma Darfur, wannan suka koma wato Khartoum da dai sauransu. Zuwa yanzu Sudan ta sanar da cewar ta yanke hulɗa ta diflomasiya da ƙungiyar haɗaɗɗiyar daular Larabawa ta UAE, inda take cewa yanzu babu ruwansu da su, don haka suna taimakawa wato mayaƙan wato RSF. Me dakta zai iya cewa kan yanke hulɗa ta diflomasiya da ƙungiyar haɗaɗɗiyar daular Larabawa da Sudan ta yi?
To bari in gaya maka. Wato dama duk wanda an ce mareni kaɗan ɓarawo ne. Ko mareni kaɗan yana cikin wahala, ko mareni kaɗan zai kwana da babu.
Na'am.
Albashir yana zaune da su. Yanayin takura ta duniya. Wasu shugabannin duk dabara su liƙe nan, su liƙe can, su huda nan, su liƙe nan, ƙasa na tafiya. Wai akan ya ƙara kuɗi, ana sai da shi sile da sisi, wai ya mai da shi biyu da sisi. Aka kawo wannan juyin mulki. Da aka kawo wannan juyin mulki, wai dan a nuna irin ƙaryar nan ta masu wanda suka yi juyin mulki suke nuna a ƙasashe, su sun zo masu gaskiya. In za a zo da Albashir kotu, a kori kura ake samu, a zubo shi da shi da ministoci, a ratso gari, ba wai kujera ake samar a bodin a kori kura ba, ko a sa shi a gidan gaba ba. A shi ma a cikin yana cikin da bodin mota, a ratso gari. Mutane jahilai da mahaukata suna alatsi ne muku to su ba su san ba shi ne tsinan nan ba. Wa'anda suka ce sun juyin mulki su ne tsinannu, ba yi suka yi don kishin ƙasa ba, ba yi suka yi don ƙaunar ƙasa ba, ba yi suka yi don su gyara ƙasar ba, yi suka yi don su mai da ƙasar baya. Yanzu abin da suka raina, sun mayar da Sudan shekara 40 baya, kuma ko ta shekara 20 a gaba, in dai ba wani gyaran Allah ba, ba za ta dawo daidai ba. Kuskuren su, idan abu ya tashi, a mutane in rigima irin wannan ta tashi, sai idon su ya rufe. Garin kirawowa, ka kira munafiki, ka kira mugu, ka kira wanda dama baya ƙaunar ka. Ya za a zo a ce Amerika da Saudiya, shugaban Saudiya nan na yanzu mai karamba, mai son Amerikawa, kirawo Amerika, wai Amerika ce za ta zo za a sasanta rigimar Sudan. Ita fa tun fa kafin ma Bin Laden Ya kai hari a America, New York. Tun kafin lokacin suke jin haushin Sudan, suna ƙoƙarin sai sun kama Albashir, wai dan me ya taɓa barin wannan na Alƙa'ida, dan me ya taɓa barin sa a Sudan kafin ya tashi ya koma can inda ya koma, wai sai sun kama shi. Bai san dama America suna jin haushin Sudan ba. Wai wannan mai karambanin shugaban Saudiya na yanzu, ɗan ƙaramin nan, ya ɗauko America wai ita ce za ta zo, wai ita ce za ta sasanta. Ai da ta zo ita dama ba sasanta ne ya kawo ta ba, kawai ɗaura faɗan ta yi, ta ɗaure shi, ta ɗaure shi ta yanda ta sarƙa shi yanda ba zai rabu ba, sai an samu irin wannan tarihi. Yanda abin yake, kaga yanda abin yake. Shi Sudan ƙasa mai tarihi, tarihin Sudan ina nuna ko Egypt ba ta fi Sudan tarihi ba, amma dai da ya zama Egypt tarihin annaba sun ɗan zo ta, to wannan shine ta za ta fi Sudan, amma ba tarihin tsufa ba. Kana ganin irin wannan dalar gyaɗa ne a sunan da turanci pyramid ɗin nan, waɗanda suke a Sudan sun fi wanda suke a Egypt yawa. Kuma na Sudan sun fi musu da dubunnan shekaru a taƙaice kafin ma a su Egypt su fara nasu. Amma ka ji ƙasa mai tarihi, ƙasa wacce take addinin musulunci da ya shigo nan Najeriya da yawa ta nan ya taho, amma ka ga yau ta yi kaca-kaca fata-fata, ta zama kaman ba ita ba, abin tausayi da tarihinta gaba ɗaya ya lalace. To sharrin Turawa ne da sharrin ana zaune a ƙasa waɗansu ba sa so a ƙasa ta zauna lafiya, an dinga haɗa fitina, an dinga haɗa hargitsi, an dinga haɗa tashin hankali, sai ƙasar ta faɗi ta lalace, kuma kowa ya zo ya zama gidan sauro da za a kai ka daji a ce an baka gudun hijira, gidan sauro ba fi ƙarfinka, ko wurin da za ka ɗauki ruwan da za ku sha ko ku yi fitsari ko ku yi alwala ya fi ƙarfin wurin da za ka je ka yi fitsari ma ya fi ƙarfin ka. Kuma a nan kana da gida kamar na Abdul ɗin nan Abuja.
Na'am.
To Arewa ce ni tun da nawa ma Zaria yake ai, ba a Kano yake ba. To saboda haka irin wannan kiran su wa'yansu mutanen waje, ita kuma Qatar dama ka san ke aiki. A taƙaice sanda aka yi wannan kulli, sanda aka yi wannan zama, ita Saudiya gani take ana can gwamnatin a Sudan mai takan gado. Ita kuma waɗanda suka nemi su ƙulla ba, a taƙaice su sun ƙulla, a taƙaice su wayancan suke Haftar yake ne sunansa, shi suke goyon baya. Gaskiya su suka yi ta aiko da makamai, gaskiya su suka yi ta ba da ɗalibai da yawa, su suka yi ta bashi. In ba don haka ba ai gwamnatin Sudan ɗin ta fi ƙarfin, domin su ne dama kan gwamnati. Shi wannan kirawo shi aka yi kawai ya zo a tafi gaba ɗaya, kuma ga yadda ya bijire ya zama sun yi sanadin kaca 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 da Sudan. Yanzu biredin da ake faɗa an sai da shi 200, kwanaki an sai da shi sile 2 da sisi, aka tada faɗa a kansa. Kwanaki wani sai da ya rantse da Allah, sai da ya rantse da Allah, wanda zai ga biredi ma je ba da labarin yau ya ga biredi ba kowa ne ba, sai wanda ya isa. Ya ce har 200 biredi ya kai 200 ba sile 2 da sisi ba. To irin abin da mutane suke ƙoƙarin kullum ka Najeriya ƙasa ka ce kai ƙoƙari kake sai ka jawo mata wani abu, kai ƙoƙari kake sai ka jawo mata wani abu. Ba na sukan mutane ko ba na zagin mutane, ba na ƙin mutane, amma ba na yaban mai yaban sojojin nan da suka juyin mulki, ba na yaban sa. Abin da yasa ba na yaban sa, na san bai san wuraren ba. In ya san wuraren watakila da ba su yi wani. Kuma na san wanda yake yabo watakila ko a Kano yake, a Kano bai san me Kano take ciki ba. Wayannan ƙasashen kullum yanda ka san kyauta ake raba kaya. Ka duba kukan da muke da tsadar kaya da komai, yanda ka san kyauta ko sadaka ko wawa ake ana ɗiban kaya, haka kullum motocin suke lodi, lodin ma wato wayar wuta wani wajen sai sun tsinka wayar wuta saboda lodi. Kullum ana kai musu ƙasar su, kuma 'yan kasuwar su ne suke zuwa suke saye, kuma sun je su ma sai sun ci riba, suna jin daɗi suke zuwa suke ta sayan wannan abu. Saboda haka mutane in ba su san abu ba, kakkai ta la'antar ƙasarka, kakkai ta la'antar shugabannin ƙasarka. Kai in ɗan mai kishin ƙasa ne, duk shugaban da ya zo in bai yi daidai ba ka faɗi gaskiya.
In kuma ya yi daidai ka bi shi, in ya fita kamar mu 'yan kasuwa, inda za a yi shugaba 10, mu shugaban da ya shigo da shi muke, in ya fita ba mai da shi wani, musamman in ya ɓata arewa. In wani ya shigo, in dai ina kan gaskiya, to mu 'yan kasuwa mu shi muke bi. Ɗan kasuwa bai kamata a ce ina da siyasa guda ɗaya ba, tunda kasuwa ba ta mutum ɗaya ba ce, ba ta ɗan siyasa ɗaya ba ce. Mu membobinmu siyasu ne iri daban-daban, shi yasa ba ma narkewa mu ce muna wata jam'iyya. Amma wanda ya ci shugaba ko ya ci gwamna, to wannan fa mu namu ne. A yi lafiya lafiya kuma Allah ya kawo wani.
Na'am, to ba ga ƙasar Sudan, bari mu leƙa ƙasar India da Pakistan, wanda har ya kai ga cewar mun san akwai daɗaɗɗiyar wato a magana tsakanin su, musamman ma da suka yi ta faɗa akan wani yanki Kashmir a wancan lokaci. Izuwa yanzu ga abun yana so ya dawo sabo, wanda tuni ma ƙasar wato India har ta kai hari ga Pakistan ɗin, wanda Pakistan take cewa ya yi barna ya kuma kashe kusan mutum 9 a Pakistan ɗin game da wannan hari, wanda har suna ganin cewa ita ma Pakistan ɗin ta kakkaɓo wasu jiragen ƙasar India da kama wasu sojoji da dai makamantansu. Baya ka yi mana bayani dangane da wannan faɗa tsakanin Sudan da kuma ita Pakistan, sai mu haɗa ƙasar Sudan da Pakistan da kuma ita Sudan da halin da take ciki, mu dawo kuma Najeriya, ita kuma wani darasi za ta iya ɗauka dangane da waɗannan abubuwa da suke ta faruwa, domin wai an ce idan ka ga wani abu ya faru, to kai kuma sai ka ɗauki hanyar da za ka daidaita al'amari naka domin gudun afkawa cikin wannan al'amari.
Gemun ɗan uwanka ya kama wuta, sai ka shafa wa naka ruwa, ko sai ka shafa wa naka ruwa, shi kuma ka je ka taimake shi.
Na'am, to dakta, haka ne.
A Kashmir wurin ma biyu ne, Jammu Kashmir.
Na'am.
To kwanan nan da rikici ya tashi a wannan wuri, ba fa Pakistan ɗin ce ta kashe wannan 'yan yawon shaƙatawa ba. Amma dai ai wuri ne da 'yan tawaye suke, wuri ne da ake faɗa, ake yaƙi. Yana yiwuwa watakila Pakistan ɗin tana wayannan ɗin suna da goyon bayanta, amma su wurinsu da India ta kama ta ƙwace yau shekara 1 ne ko shekara 2 ne ma ta sake ƙwace inci ɗan ƙware-ƙware 'yancin da ta bayar. To wayannan 'yan wajen ba su yarda da a ce an ƙwace abin ba. A talabijin da jaridu, aljannar duniya, ka san haka sunan wajen, aljannar duniya, ana yayata shi ana wannan. To su 'yan wajen da ake yayatawa ba su suke cin amfanin wurin ba, kullum yaƙi ake da su. 'Yan wajen su suka sa su suka kashe wayannan wa 'yan yawon shaƙatawa, wanda mu ba mu ji daɗin kisan ba, ko da Pakistan a ciki ba mu ji daɗi ba, ko ba Pakistan a ciki ba mu ji daɗi ba. To su tsiyar India kuma ɗaukan abu da zafi gare su, zafin kai gare su, zafin kai gare su. Su kuma abin da yake sa su zafin kan nan, duk addinin da yake ba rubutacce ba ne, duk addinin da yake ba rubutacce ba ne a wajen Allah ba, to ra'ayinsa daban yake, zafin kansa daban yake, rikicewarsa daban take. Shi yasa kaga suka tada rikici, suka tada rigima, suka tada hayaniya kan cewar Pakistan ce ta musu, Pakistan sai sun rama. Pakistan ta gaya musu kada su ce sai sun rama, mu ba mu muka yi ba, idan kuka yi mana yanzu, ku ba kuka fara yi mana, mu ma kuma sai mun muku. To ka gani a shekaran jiya da jiya an fara kafsawa. Wannan kafsawa da matsala. Shugaban su kwanaki ko jiya ne ma an daure shi a siyasa. Shi lokacin wargajewar a communist, lokacin wargajewar Rasha, karyewar Rasha nan, jihohin Rasha da a cikin Rasha suke, da ƙasar Rasha ne, amma karyewar communist sai ta bar kawai tarayyar Soviet, babu tarayyar Soviet ɗin nan, sai dai ƙawayenta ne, wanda daga ciki akwai Ukraine ɗin, daga ciki akwai Ukraine ɗin. Sai ya zama na rushewar wannan abun daga hannun ɓangaren abin da ya shafi Rasha, da yawa ƙasashen da suka ci gashin kansu suna da ƙwararru ƙwarai wajen ƙere-ƙeren nukiliya. Kuma sun yanda Rashan take, wasu ɓangaren duk musulmi ne, duk wasu ɓangaren musulmi ne.
To a taƙaice, a wannan ƙanƙanin lokaci Pakistan duka bai fi shekara ta mallaki makaman nukiliya. Da sai India ce kawai take mata barazana da makaman nukiliya, amma yanzu Pakistan sai zama ita ma makaman nukiliya yadda ta mallaka wacce ta ma ita ta mallaka. Ita India saboda yawan jama'a ta da cunkoson jama'a ta, ita ko ina kaman kasuwa ne saboda tarin jama'a. Ita ma Pakistan ɗin mai yawan jama'a ce, don ita ma ta kusan dosan miliyan 200, amma dai ba kamar India mai biliyan da wani abu ba. To saboda haka in an ce za a yi yaƙin irin wannan yaƙi, ba ma son sa, ba ma fata, muna addu'a Allah dakatar da shi. To duka ba su ji daɗi ba, duka za su ji jiki. Su a ganin su tunda suna da nukiliya, su ma suna da nukiliya. To su Pakistan sun tanadi nukiliyan nan saboda zafin kan da India take ɗauka, zafin kan da a wajen sau huɗu ko sau biyar suna fafata yaƙi, kuma sun fahimci India in tana yaƙi da su ita da gaske take, shi yasa suka tanaji wannan. To yanzu ko da za a ci ƙarfinsu da yaƙi, to sun san ko abubuwan da za su harba India ba za a samu kwanciyar hankali ba. Me yasa America ta tsani Iran? Me yasa Isra'ila ta tsani Iran? Ai duk irin wannan tsoron ne, saboda suna ta abin nan ɗin in ta ɓaci Isra'ila nasu kowa zai tsaya mata in ba Allah ba. In ta ɓaci Isra'ila nata, insha Allah za ka ga a kwana ɗaya biyu, in dai ba Allah ne ya kawo mata taimako ba, dan taimakon wani ɗan iska, insha Allah rabi za ka da Isra'ila sai ta baka tausayi, sai ta baka tausayi. To shi yasa shi mai neman lafiya ya yi tanajin yaƙi. Shi wannan aba ta yi Pakistan, kuma shi Iran ta yi. Kuma watakila wannan abun, watakila in abu ya zafi, domin shi Guterres ya ce wannan yaƙi da Allah yana kira a ƙanƙanin lokaci a tsaya haka a tattauna, a tsaya haka a tattauna. Watakila aka tsaya ɗin, tunda an tada ƙura, watakila a samo kan abu. Amma munafukan da su so suke a yaƙin, na ji shi ma Trump cewa ai to ai wannan yaƙi bai ma ba lokacin da ya kamata ya taso ba. To Allah sa ma ba shi ya taso shi ba, domin shi so yake duniya ta mutu. Ha, to ai ba a san su waye suka je suka sa suka kashe yan yawon shaƙatawa, wuri da ake ni'imta, ake ni'ima, wani ɗan yawon shaƙatawa washe garin yadda aka yi abu. Gashi mun zo a gabanmu da mutane na duk wannan sun mutu a gabanmu. Ya ce ni dai ba zan ƙara dawowa ba, kuma zan gaya wa duk mai neman zaman lafiya kai ya ƙara dawowa wajen shaƙatawa, ba wajen shaƙatawa ba ne.
Na'am, to a gurguje, na'am. A gurguje dakta, a cikin minti 3 da ya rage mana mu karkare shirin, ba mu sani ba ko minti 3 zai iya isan ka wace izina ko kuma wani darasi Najeriya ta koya daga abin da yake faruwa da wayannan ƙasashen, musamman ma ƙasar Sudan da dai makamantansu, a cikin minti 3 da ya rage mana.
Wato Najeriya ƙasa ce ƙwararriya, wayayyiya, kawai yadda ake jagorancinta ne ake duk wani abin da ba daidai ba yadda ake jagorancinta. Wato izina da yawa wanda ya kamata su gani su iya, da wanda suke tsayawa akan yanar gizon nan su ta haɗa fitinu, da 'yan siyasa don su ci zaɓe su ta haɗa fitinu, ka gani? Da kuma ainihin malaman addini na Kiristan da na Musulmi su ta haɗa fitinu, su ya kamata su koyi darasi abin da ya shafi Libya, abin da ya shafi Sudan, abin da ya shafi shauran wurare da ake yagalgalawa, da ma shaura waɗanda an sa su a gaba su ake so next wa za a yagalgala su ne. To Najeriya tana cikin wanda turawan duniya suke so ta ji kunya. Da kuma wasu daga cikin maƙotanmu suna ganin Najeriya tana da laifi dan an ce a bi wata doka da hukumar ƙasa da ƙasa suka tsara, suka ɗauki abin da zafi. To su maimakon su zama masoya, duk ƙaunar da 'yan arewacin Najeriya suka nuna kuma ba su ji daɗi a Nijar ba, lalle ba su yarda ba a takura Nijar. To su duk da wannan 'yan arewacin Najeriya abin da suka yi, To suna nan sun laɓe har yanzu suna jin zafin Najeriya suna abu. Ai wayannan sabuwar rigimar nan ta ɓarke na gabar dai, to na tafkin Chadi ne, na ɓangaren Chadi mutanenta 'yan tawayen 'yan rigingiminta, da na ɓangaren Nijar 'yan rigingimin su ne suka ɓarko suka shigo na gabas, suka dawo suka mamaye. Muna roƙon Allah, muna roƙon Allah, muna kamun ƙafa da Annabi Muhammad. Wannan addu'a tamu, Allah ka ba sojojinmu da wato su sa kafin a ce zuwa June ɗin mun ji labari abubuwa da yawa sun daidaita. Ɗaya kenan. Na biyu, da muke maganar sulhu, majalisa da kuke taro a yau ko gobe, duk wanda ya zo da zai sulhu ya ce yana neman zai biya ya bi Najeriya, a karɓe shi hannu goma goma ma, ba hannu biyu ba. Saboda me? Saboda wanda yake rantsewa ba zai shirya da waɗannan ba. Abu ne da za a yi a sati ɗaya an gama wannan sulhu, sai shekara 3 ana yaƙi, suna kashe mutanenmu, ana kashe mutanensu, suna sace mutanenmu, suna ana ta asarar kuɗi, suna ta aikin gona. To duk wanda ya ce ba zai sulhu ba, ina ba da haƙuri, ina ba da haƙuri, wato ya jahilci rayuwa.
Na'am, to
Ko da mai ilimin addini ne, ko da mai ilimin addini ne, wallahi ya jahilci rayuwa.
Na'am.
Kaduna kaga yanzu wajen an ɗan huta. Na Kaduna da wani waje suka ce su ba za su yi sulhu ba, na Kaduna fa su ne suka tafi can. Allah kai mana magani.
To muna godiya ƙwarai da gaske da wannan lokaci da ka ba mu, dakta. Muna godiya, ga lokaci ya ci mana, ma haɗa wani mako idan Allah ya kai mu. Masu kallon mu, an ce laifin daɗi ƙarewa. Duka duka a nan zamu da tabarman shirin a wannan mako, sai kuma ranar Litinin muna ɗauke da wani sabon shiri. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, suna na Abdul Fattah Hassan da na shirya na kuma gabatar, sai kuma bakon nawa Dr. Bature Abdulaziz, masani akan tattalin arziki kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Sai waɗanda suka taimaka shirin ya zo muku, mai lura da shirin shugaban sashen Hausa Malam Umar Mamir Gombe, nake mana fatan mu kasance cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.